ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 2 ga watan Ramadan, shekarar hijira 1444, yau 24 ga watan uku, watan March, shekara 2023. Yau da ikon Allah za mu fara tafsiri tun daga aya ta 37, wanda ta ce shimfiɗa kuma muƙaddima game da kisa ta Nana Maryamu da Nabiyullahi Zakariya. Wannan ayoyi za su ba mu amsa game da yadda Ahlul Kitabi suka ɗauke su. Za mu ji ra'ayin Musulunci game da wa'annan bayan Allah. Shin Nana Maryamu Allah ce ko mata Allah ce? Sannan za mu ji wane ne Annabi Isan kansa sallallahu alaihi wasallam. Sannan meye matsayin Annabi Zakariya? Ta yau abin da za mu ɗauka shine wani abin da ya shafi kowa da kowa, wanda wasu da dama ba sa ganin muhimmancinsa, sai mutum ya wuce ya kalle sai juya fuska, ya halarci wajen, ya ƙi damuwa da wajen. Shine magana akan abokantaka da mutanen kirki, zama a majalisi mai alkhairi, zama a majalisi na bayin Allah salihai. Abokinka ya zama na Allah ne. A ina kuka haɗu? A masallaci. A ina kuka rabu? A masallaci. Amma ba abokinka ina kuka haɗu? A filin bal. Ina kuka haɗu? A kasuwa. Ina za ku je? Gidan fati. Daga na kuka dawo? Gidan walima. Warke walima ta halatta ku? To amma ya kasance Allah ne ya haɗa ku. Baka buƙatar ya baka jari, baka buƙatar ya baka gida, baka buƙatar ya samu maka aiki. A masallaci kuka haɗu, kuka haɗa ƙafa, kuka yi sahu ɗaya. Wannan zai ƙara maka sanayya game da bayan Allah. Sannan za mu je fa'idoji game da irin wannan insha Allah. Malam zai karanta mana wannan aya, fala tafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Barakallahu fika. Kamar a ci gaba. Allah ƙara masa falala, ya ƙara mana aiki da wannan ayoyi. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan. Malamai suka ce fa lil iqab, wato fa ce ta zo lil aqiba dan ta ba da amsar me yawa kana. Je mun ɗauki bayani game da mahaifiyar Nana Maryam lokacin da ta yi bakance da abin da ke cikinta, ba ta san menene a cikinta ba.
Namiji ne ko mace? Lokacin da ta haife shi, ta haifi ɗan nan, sai ta ga namiji ne. Qalat rabbi inni wada'tuha unsa. Sai aka bata amsa, wallahu a'lam bima wada'at wa laysa dhakaru kal unsa. To wannan bayani game da gwagwarmayar yadda aka samu baiwa Allah mai kunuti komawa ga Allah, wacce ta sadaukar da rayuwarta ga Allah, ɗan cikinta ma ta ɗaura shi akan hanyar biyayya Allah. Wannan ƙalubale ne gare ni, gare ka, ya kai musulmi, ya kai mai sallah guda biyar a rana. Daga ka samu kuɗi, ka je an yi siyasa, ka samu kuɗi da kuɗin taliya da atamfa, ka je ga wata yar bazawara a layin za ka aure ta. Abin ba nan ba ne. Ba mu da na samu kuɗi ne aure ba ne, gina gida ne aure, na zan mutum, na shigo gari a dinga zubi 'ya'ya bakin titi. Wa za ka haifan mana? Wadda an buga an gani, mun ga waɗanda ake haifan mana kala-kala. Shin mafi yawan waɗanda muke da su youth, samarinmu, na Allah ne? Hanya Allah suke yi? Suna taimakon addinin musulunci? Suna taimakon Allah da manzansa? Sannan ni idan na haihu na ƙara musu yuya, ni ma ɗana ya shiga cikin layi? Ko kuma zan yi irin wannan na Hannatu, baiwa Allah, imratu Imrana, ya saukar da ɗana ya zama mai hidima ga addinin musulunci? Rayuwarsa gabaki ɗaya Allah ya sa a gaba, Allah ya nufa, Allah yake nema. To irin wannan da muke magana, Allah su ne ya kamata mu same su, su zama mana shugabanni a cikin siyasa. Inda irinsu ne, ka ji magana ana hawa farashi, ka ji magana wani inconclusive ya zo, ka ji bayani a ce maka naira an neme ta a rasa, sannan kuma ya tashi, babu naira kuma ya tashi, da azumin ma an kasa wanda zai rahama. Ina attajiranmu, ina 'yan kasuwanmu? Abu ga ɗan abu ga jirgi a tafi umara, abu ga ɗan ran juma'a ɗauko darduma mai laushi lintsimemiya a shimfiɗa a masallacin juma'a da babbar riga ta ci stati, an yi dar a koma kasuwa. Amma watan azumi an kasa masa shiri a taimaki bayan Allah, an kasa yin rangwame. Idan ya kasance arna, arnaku, turawa kenan, in kin tsamu shi ya zo suna discount, suna rage farashi. Amma mu mai sa goshinsa a ƙasa ya ce Allahu Akbar, ya salatin annabi, ya kasa rage farashi watan azumi ya zo. Sannan a dame mu da kwanan masara da kwanan gero da abin shan ruwa. Abin shan ruwa ma wani malami yake cewa duk kashe mutane suke yi saboda su kudayen ne ya suna ɗayan nan ɗan tsami. Malam, mutum ya hargitsi ya hargitse a cikinsa, malam, nan da nan sai ban ɗaki, sallar tarawih ba zai ba. Wani alsa ta tashi, wani ciwon koda ya tashi, wani hanta ta tashi, duk ka kare ma kasa a cikinka. Kuma a kwana nawa? 29, 30. Amma a taimaka maka rayu a shekaru hudun nan, ko ka rayu a watanni 11 nan ba na azumi ba, lafiya kalau, ka san me za ka sa a bakinka. To lallai irin wannan ya kamata mu ɗauki darasi ga Hannatu, imra'atu Imrana, yadda ta nuna mana rayuwa mai tace rayuwar ne in ba ta addini ba, tar da wannan rayuwa. Yasa aka ce fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan. Bacin an gane ba namiji ba ne, mace ce, ya ce wa inni sammaituha Maryam. Sannan ina roƙonka Allah ka kiyashe min ita daga sharrin shaitan, ya kiyashe zuriyarta, innaka antas samiul alim. To fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan, sai ubangijinta ya karɓe ta biqabulin hasan, da karɓa wacce take kyakkyawa. Wa ambataha nabatan hasana. Wa ambataha, sannan ya tsirar da ita tsirowa kyakkyawa. Annabtu shine tsiro, da baya nan, sannan a yi ruwan sama, sannan a haƙa rami, sannan a sami ƙwaya, sannan a rufe. Bayan kwanaki tsiron nan ya fito a hankali a hankali, yana girma yana girma har ya girma. Kalli uslubin da Qur'ani ya amfani shi, wa ambataha nabatan hasan, ya tsirar da ita tsirarwa wacce take kyakkyawa. Bi ma'ana akwai da ake tsirar da su tsirarwa mara kyau. Lalle mutum ya ƙware tashi a gida na alkhairi, ka gina gida na alkhairi, ka zauna a kusa da gidaje na alkhairi.
Ka zama ɗan gida na alkhairi, ka zama gida mai kyau. Idan ce gida mai kyau, ba mai tiles ba, mai kwalliyar nan da ake ba, irin wannan ba. Gida mai kyau a tarbiyya, gida mai kyau a sanin Allah. Waye ya mata? Allah ne da kansa yi. Kar ka ce to ai ita daban ce, Allah ya mata, kai kuma Allah bai maka. Kai ma Allah ya maka. Allah ya baka iyaye, iyaye sun saka islamiyya. Ban taba ganin gidan da, ni dai ban gani ba, gidan da za a ce iyayen ba sa ci a tafi islamiyya, babu. In an samu kaɗan ne, kashe ɗaya kuma la yuqas. Mafi yawan gidaje, majority, 90%, 95, 98, suna cewa mai a tafi ina? Islamiyya. Ya gaci yaro ya zama aljannan kansa ya ki zuwa. To ashe kai ma ka samu annabtul alhasan, ka samu tsoro mai kyau. Sannan an ɗaura auren mutum an shafa fatiha ko ba a shafa fatiha ba? Fatihan nan kadai magani ce, albarka ce. Ta yan ɗaura a masallaci, kaga iyaye sun gama komai. To saura ɗa, wa ambataha nabatan hasana. Sai ya ce kuma wa kaffalaha Zakariya, ya ɗauki nauyinta Zakariya alaihi salam, wanda za mu yi magana a kansa insha Allah gobe. Wane ne annabi Zakariya? Ya ɗauki nauyinta. Malaman suka ce dammaha ilaihi, ya haɗa ta da iyalansa, ta taso a gidan annabtaka, wanda za mu yi bayani akai insha Allah. Kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihrab, a duk lokacin da, kullama wato tikrar, duk lokacin da ya shiga, ikon Allah, shine godfather ɗinta, shine guardian ɗinta, a hannunsa take. Ya kai ta masallaci wajen bauta, ya sanya ta a mihrabi, wanda mihrabi shine guri mafi kima a masallaci. Nan shine mihrabin liman. Bayan nan na suka ce kurkukun liman kenan, ba wanda ke shiga sai liman a da kenan. Amma yanzu wannan faɗi gare shi, da ɗan mutsutun ɗan ƙarami, liman ne kaɗai ke shiga ciki ko na'ibi. To na waje ne mai kima, mai daraja. Sai batta a nan saboda mace ce. Mafi yawan masu aiki a wannan masallacin wajen bauta Allah maza ne, don ya kare ta. Me yake samu a wajenta? Waje da indaha rizqa, ya samu arziki. Malamai suka ce arzikin nan ya hada da me? Al'ilm, ilimi. Wasu malamai suka ce abinci ne, abincin da ake samunsa a sama, wato lokacin rani, za a same shi a lokacin hunturu, lokacin sanyi. Abincin da ake samun lokacin hunturu, lokacin sanyi, za a same shi a lokacin dari, lokacin wato rani. Kamar yanzu, wani lokaci ne yanzu? Rani ya kusa, damina ta kusa. To sai a samu abin da suke fitowa a lokacin sanyi a gansa, ba a samu su sai an yi tafiyar malamalan kwanaki. Haka wanda mai ce karama ce, karama ce. Shi kuma da ya gani bai yi shiru ba, to da an ba shi amana. A wani darasi ne aka yi mana. Kawai uba ya ga kaya a jikin ɗansa, ya ga waya a hannun ɗansa, ya yi shiru, ya kawo da idanunsa. Haɗari ne babba. Sai ce mata me? Qala ya Maryamu anna laki hadha. Daga ina kika samu wannan? Ai min aina laki hadha? Kaifa hasalti ala hadha? Ya ka kika samu wannan? Wannan babu laifi idan gadin yayi, wanda amana ce. Qalat huwa min indillah. Kaje a gidan malamai, a gidan annabawa, sai wanda wajen Allah yake. Ba ta da jari, ba biyan ta albashi, ba ta kasuwanci, ibada kawai take. Sannan mace mai hankali, yanzu da yanzu ne mutum ya samu irin wannan falalar, wata matar sai ta firgita, ta fito a guje, ta ce aljanu sun zo masallaci. Amma ita samu hankali, ta san daga wajen Allah yake, ba ta kama gana aljanu ba. Ta ce huwa min indillah, wani alkhairi da kai daga wajen Allah yake. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Tabbaci hakika sai ta kawo jumla ta'liliya. Me yasa na faɗa haka cewa daga wajen Allah yake? Saboda inna Allah yarzuqu man yasha bighairi hisab. Hakika Allah yana azurta wanda ya ga dama bighairi hisab, wato baya kidan cewa babu kirgawa. Ka san yanzu ne in zan baka wani abu ko kuɗi, sai na ƙirga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, Na ƙara ashe sai na rage, ko dai ungo sai na ƙara maka ɗaya. Amma Allah an zai bayar, kawai bayarwa ke kamfamowa yake gaba gida, ya kamfato shi ya miƙa maka bi ghairi hisab, ba sai an lissafi ba. Saboda haka wannan aya da muka karanta aya ce mai falala kwai da gaske. Za mu ɗauki bayanan malamai da fa'idoji a cikinta kamar haka. Faɗinsa fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan, sai Ubangiji aka ce rabbuha, aka yi mata idafa, Allah ya jingina kansa zuwa gare ta. Rabbuha, ubangijin ma nata ne, aka girmama ta, ubangijinta. Wanda aka ce baitullah, kitabullah litta'zim, nabiyullah, aka ce rabbuha. Kama za ka ce rabbi, ubangijina, rabbuna, Ubangijinmu. Idan ka haɗa sunanka da mai girma ka samu girma, amma baka zama irinsa ba. Wannan kuma is true reality ce. Yanzu in mutum ya haɗa kansa da wani hamshaki mai kuɗi sai ya ce shi ma ya zama mai kuɗin? Ta yi sun haɗa wani guri ne, ko kama, ko fuska, ko suna, ko unguwarsa ɗaya, halka misali, amma ba ka zama shi ba. Amma haɗa kanka da shi ka samu mai sharafi da ɗaukaka. Malamai suka ce anan annallaha azza wa jalla taqabbalaha min ummiha, a yayin da mahaifiyar Nana Maryamu ta yi bakance da ita, ta roƙi Allah ya karɓar mata ita, ya riƙe ta, fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan, sai Ubangiji ya riƙi Nana Maryamu, ya karɓe ta karɓa mai ma'ana. Sannan bakacin nan ta yi, Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya karɓe shi, ya ɗau Nana Maryamu, wa salaka Allahu biha maslaka su'ada wa tariq al-atqiya. Allah ya sanya Nana Maryam ta hau hanyar su'ada, wanda ta samu hanya ta shiga aljanna, da kuma hanyar masu tsoron Allah. Allah ka ba mu wannan hanya. Saboda darajar Nana Maryamu, wani suke cewa Nana Maryamu ba ta al'ada, sai suka hada Nana Fatima ‘yar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anha. To amma idan ka duba za ga Nana Maryamu da Nana Fatima dukkaninsu ‘ya'yan waye? ‘Ya'yan Annabi Adam ne da Hawwa. To kuma duk abin da yake ya taɓa ɗan Annabi Adam da Hawwa, abin da ya shafi shauran zai shafe su. Baka da iko ka tsame ɗaya daga ciki sai da dalili. To Alƙur'ani bai bayyana cewa ba sa al'ada ba, ba sa haila. Haka suna sallam bata ba da labarin cewa Nana Fatima ba ta haila ba. Hasali ma lokacin da Nana Aisha radiyallahu anha a hajjatul wada, lokacin ta yi al'ada tana kuka, sallam ya ba ta haƙuri, ce ki haƙuri, ya ce wannan abu ne yake samun duk 'ya'yar Hawa ko 'yar Annabi Adam, al'ada suna samun kowace. Da lokacin inda ana so a yi bayan so gaya mana cewa Nana Fatima ba ta yi, ce amma banda 'yata, amma bai faɗa ba. Da zai ce a banda babar Annabi Isa alaihi salam, ita ma ba ta al'ada, su bi ne kacal ba sa yi, amma bai faɗa ba, alama cewa kowa yana yi. Saboda haka idan muka duba za mu ga wannan aya tana magana akan mutumin kirki ya zuwa da mutumin kirki, ko mutumin kirki ya ɗauko mutumin da bai zama kowa ba ya mai da shi kowa daga cikin mutanen kirki. Wa ambataha nabatan hasana. Ka je gidan yara ka ɗauko yaro orphanage, bai san babansa bai san mamansa, ka dora shi akan darb, akan hanya, ya taso zan mutum. Ko mutum ya yi aure, Allah ya bashi ɗa, ya kula tarbiyyarsa. Idan ana magana kula tarbiyya, ba ana nufin kamar da shi ɗan lela ba. Daddy, daddy, ice cream, ya ka so masa ice cream. Daddy, daddy, chocolate, ya chocolate ɗinka. Daga an yi albashi ya gane an yi albashi. Daddy, samak, ka san samak? Kifi, kifin bakin titi. Duk cin daɗi ya iya. Yaro daga kai shekara 10, daddy waya, so masa ba. Wannan ba soyayya ba ce, ba soyayya ba ce.
Abinda Allah ɗaura ma'aifi shine ya gane ɗansa me yake so, ya kawo masa tunkan ɗan ya nema. Shi kuma ɗan ya ji kunyar roƙon babansa, bar babansa da wuya yake samu abin da zai basu, ya mutunta sana'ar mahaifinsa. Yaro mai hankali kenan, ya gane cewa bai kamata ka roƙi mahaifi ba, ka ƙure shi, ka ƙure a dakarsa. Wa ambataha nabatan hasan. Daga cikin amfanin zama da salihai akwai masail da yawa, za mu ɗauki wasu daga ciki. Allah tabaraka ta'ala yana da mala'iku, mala'ikatun sayyara. Mala'iku ne masu tafiya, masu kekewaya unguwanni, gidaje, makarantu, masallatai. In sun tarar da inda ake bauta Allah, ake zikiri, sai su zauna, sai su rurrufe jikinsu da fukafukansu, suna jin zikirin Ubangiji, suna jin karatun Alƙur'ani, suna jin wa'azi. Sai su koma ga Allah idan an tashi da karatun nan, ce ya Allah. Allah ce musu da ya kuke? Wa huwa a'lamu bihim. Allah ya shine fi sanin ma ina suka je, me za su faɗa, amma sai tambaye su subhanahu wataala. Ya ce ai mun da guri kaza, a gurin nan akwai kaza da kaza da wani da wani, suna ambatanka, suna talili, faɗin la ilaha illallah, suna takbir, suna faɗin Allahu akbar, suna tasbihi, suna faɗin subhanallah, suna tame, suna faɗin alhamdulillah. Dan suna roƙonka. Sa ta su me suke roƙona? Suna roƙonka aljannaka. Sai Allah ce ah, sun taɓa ma shiga aljanna ne? Sun taɓa maganin aljanna ne hada suke roƙon Allah aljanna? Malaku sai a sannan suna roƙonka ka kiyashe sharrin wuta. Sai Allah ce ah, sun taɓa jin labarin wutan ne? Sun taɓa shiga cikin wutan ne? Malaku sai a'a. Ya ce to su je, na ba su aljanna, na haramta musu wuta, na kankare musu zunubai. Sai ce amma akwai mutum ɗaya wanda mutumin nan kawai towaye daga hanya sai kansa ya zauna, amma ba ya ci ba shi aka fara ba. Sai Allah ya ce har shi na gafarta masa. Hum qaumun la yashqa jalisuhum. As-salihun kenan, su ne mutanen kirki wanda mai zama kusa da su baya zama shaki, baya shiga, baya zama dan wuta. Alkhairin da suka samu shi ma zai samu, addu'ar da suka yi shi ma zai samu, manhaja da suka bi, system ɗin rayuwarsu shi ma zai samu. Imagine mutumin da ya zo yana wucewa ya tsaya ya samu wannan falala, me za ka ce ga mutumin da shi aka fara ƙare da shi? Ashe falalan mutumin kirki yawa gare ta. Misali na biyu, an sallam ya ba misali, mutum ne yake da aboki salihi, sadiqun salih wa sadiqun sayyi. Aboki na kirki da abokin da yake bad friend. Shi kullum ya more ka, kullum inda za ka yi hasara ne yake, kullum za ka faɗa rami ne yake. An son sai ba misali, mithlu jalis as-salih wa mithlu jalis as-su. Wane ne abokin zamanka? Da kuke zuwa unguwa, da kuke zuwa yawo kewayawa, wane ne kuke chatting da shi kullum? Sai ba misalin rajulus salih, jalisus salih, abokin zamanka na gari wane ne shi? Ya ce ba'i at-tib, kan mutumin da ke sai da turare, ya da perfume, ya bi'u al-itr al-attar. In ka zauna kusa da shi, in ma ka siya, ka ba shi kuɗi ka siya ka tafi. Akwai fa'ida ko ba fa'ida? Akwai fa'ida. Ko kuma shi da kansa ya ga dama ya bulbula maka, ya bulbuli kenan. Haka suke masu turaren. Wani turare malam a hautsina shi a sa guda biyar guri ɗaya, ana fesa maka duk ya cika guri, sakan ɗaya ya ɓace. To ka guji sa turare kala kala. Wani mutum ya je aka saya masa turaren, matan nan ta fara faɗa, turaren ya kamata na mata, ina ka je mai gida? Ce wallahi ba inda na je. Ta fara tuhumar sa malam.
Yasa ga magidanta ba suka karɓa ba, ba sa karɓa wannan turare, saboda kada a kai su inda ba su niyya ba. Amma shi mai turare mai zai maka, bawan Allah, in ma ka siya ko kuma ya baka da kansa, ko kuma kawai zaman da kai ka ɗauki ƙanshin ka koma gida, ko da ƙarfin turarensa. Yanzu za ga gidajen da suke amfani da humra, ba talla nake musu ba, kana shiga ka fito sai a ji wannan ƙanshin tare ba su baka ba, baka saya ba, amma kawai ka shiga kwaso ka fito. To haka mutumin kirki yake, in ma yi amfani ka da aya ta Alƙur'ani ko da hadisin ma'ayyan sallah ko da ladabi, ladabin zama, ladabin mu'amala, ko ba kissa da zaka amfani ta, ko shiru as-samt. Yawan shiru alkhairi, yawan sautu ba alkhairi ba. Shi bawan Allah za ka gan shi yana yawan shiru, baya magana sai inda Allah yake so. Amma komai ka sa baki, komai kai ne mai ba da network, to hakika mutum ya faɗi. Sai ba misali game da jalisar su ka nafikh alkhir. Nafikh alkir shine mutumin da yake kamar makeri ko mai busa ziga-zigi. Makeri baya rabuwa da wuta, baya rabuwa da ƙarfe. To in ka zo wannan guri fa me zai yi? Mutumin da yake hulɗa da wuta me zai maka? In ma ya kona maka tufafi ko ka koma gida da warin ƙarfe. Haka sharri kan sharri. Haka abokin zama, abokin ka mugu haka yake. Duk abin da Allah baya so sai kai ka. Duk abin da zai kai ka ga halaka ta dabara. Kai akwai abokin da zai haƙa maka rami, sai bayan shekara 20 za ka gane ya haƙa maka, tuntuni ya tafi ya baka. Ya sa ka a one way, hanyar da babu dawowa. Lallai mutum ya guji aboki mara mutunci. Shi Allah yake cewa al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. Al-akhilla, su ne al-akhilla? Su ne al-ahibba fi ghairi ta'atillah. Mutumin da yake son abokinsa ba dan Allah ba. Ba dan Allah ba. Saboda ka samu aboki ka so shi dan Allah, falala ce, maziyya ce. Daga cikin wanda Allah zai musu inuwa, fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Daga cikin sab'atun, daga ciki akwai mai rajulani tahabba fillah. Mutane guda biyu suka haɗu suka so juna dan Allah, tahabba fillah. Ijtama'a wa tafarraqa alayhi. To amma duk wanda yake ya so mutum, ya so abokinsa ba dan Allah ba, ranar gobe kiyama, yawma idin, a wannan ranar, ba'dhum li ba'din adu, za su zama abokan gaba, aduwi, enemies. Ya Allah, shine hana ni sallah, shine hana ni yin zakka, shine hana ni zuwa masallaci, shine hana ni aikin alkhairi. To ya maka dole? Ya ɗauko bindiga ya nuna maka kwanji? A'a, kawai faɗa yayi ka bi shi, kaga kai ma kana da laifi a ciki. Sai zama abokan gaba. Daga cikin fa'idar wannan zama da mutumin kirki, mutum na Allah, suka ce wane na Allah. Lokacin da aka yi siyasar, ina jin da jimawa, 1979 ina jin ne, 79 ne ko haka ake cewa BB Faruku na Allah. Ai Allah ji kansu gaba ki ɗaya. Wani malamin addini ne, ya iya larabci, ya yi Sudan, ya yi larabci. Bana kawo ayoyi da hadisai da aka zo 'yan siyasa, kasa 'yan siyasa komai da ruwansu. Wace BB Faruku na Allah, Allah ji kansa. To a ce maka na Allah alkhairi ne. To da mutane Allah yana karɓar bakinsu a duniya. Amma kada kai dan ka burge su, ka bi su da cin hanci kana ba su dan su yabe ka. A kai gaskiya. Inda za su zage ka, Allah ya san gaskiya. Inda za a taru ga baki ɗaya dan su cuce ka, to ba sa cutar ka sai da abin da Allah rubuta maka. A gurguje, saboda haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya Nana Maryamu ƙarƙashin kulawa Annabi Zakariya. Wannan ma fa'ida ce. Ta zauna a gidan annabtaka. To da annabi ne Annabi Zakariya. Ta ɗauki ladabin gidan annabtaka, ta sha daga roman gidan annabtaka, ta ci daga cikin abincin gidan annabtaka. Ta taso, wa ambataha rabbuha nabatan hasan wa kaffalaha Zakariya.
Kawai tafiya aka yi ɗoɗar, suka ce za mu ce ta tare da mu je mu daman tafiya za a yi. Wannan zai faɗi ya ce wa faƙa su ƙudar julusa, daman faɗuwa zai yi, sai ya zame, sai ce dama abin da ya niyya kenan kenan. Ra'ayin ɗaya, tafiyar ɗaya ta ƙare da gidan. Shi ma ba a bar shi a ba, ya ƙare da na Maryam. Ta ƙaƙa ya ƙare da ita. Kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihraba wajada indaha rizqa qala anna laki hadha qalat huwa min indillah. Sai gane ashe akwai wata mai matakin da ta fi shi, yassa ya ce gare shi gama matarsa kanwace ga babar na Maryam. Kaga gidan ya kumbanta ta je kenan. Da ya zo ga wannan alkhairi mal, sai sha'awar ya samu ɗa. Hunalika da'a Zakariya rabba. Kaga yadda mutum bawan salihi yake gane hikima ta wajen salihai. Yadda za ka ɗauki turaren nan daga wajen mai sayarwa ka samu ƙanshi ka ƙansasa wani, in ka samu fa'ida wajen mutum na kirki, ka amfani da fa'ida nan ka ba wani. Da ya ga wannan ya baiwa Allah, ta zama baiwa Allah yadda ake so, fruitful, ta zama fruit yadda ake so, ta yi yabanya, ta zama ‘yan itaciya nunanniya ne kakkiya. Sai sha'awar shi ma ya samu ɗa irinta, ɗa salihi. Irin wannan ne malam za ka sai da ranka a kansa. Amma wasu ‘ya'yaye malam da muke ganin sa a bakin titi yanzu na yau, irin wata mata da ke sha da ta san ɗan nan yadda zai mata kenan a duniya, da lokacin ta zo haihuwarsa da haifar zaune shi ba zai zo ba. Imagine mahaifiya ta faɗi wannan, ko da abin ya sa mata ciwon zuciya. Yaran zamani ba biyayya, kuma ba ka burge su. Inda mahaifin nan zai kwaso dukkan albashinsa kai ya ba su ATM ɗin da password ɗin su dinga jin alert, bai burge su. Inda zai fita da gidan ya koma waje ya ba su gidansa su zauna, bai burge su ba. Haka yaran zamani suke. To tun kan a zo wannan gurin, to lallai a yi wa tufka hanci. Ɗanka ɗanka ne, ba ɗan wani ba ne. Kai ne farkon an da Allah zai tambaya. Ko anfusakum wa ahlikum nar. Sannan abu na gaba, zama da salihi, salihin bawa. Allah zai azurta mu da san su. Ka zauna da bawan Allah salihi, za ka so shi saboda Allah. Wa man ahabba qauman hushira ma'ahum. Muddin ka tashi ka rayu da mutane, insha Allah za ka tashi tare su. Wato bi ma'ana in ka tashi kana son mutane kirki, Allah ya tashi ka cikin su. In ka tazo cikin mutane fajirai ashirarai, kana son su, yana son su kai, ya tazo cikin su, zai tashi ranar gobe kiyama cikin su. To haka irin wannan babban al'amari ne. Bakin sama sallam suka ce ya Rasulullah, ya ce gashi a duniya muna haɗuwa da kai, muna ganin ka, muna jin daɗi, amma ranar gobe kiyama aljanna ka can sama, can sama, mu muna ƙasa. Wato a duniya mun haɗu amma aljanna mun rabu, saboda aikin ba ɗaya ba, na mu aikin ba ɗaya ba. Na san ce almar'u ma'a man ahabba, mutum na tare da wanda yake so. In ka so na alkhairi, za ka zauna tare da shi aljanna. In ka so mutumin ashirari, kana son 'yan wasan Hausa, 'yan wasan Nigerian films, 'yan India, 'yan American, su ka riƙe, sai ga mutum ya kirkiro suna 'yan balmalan ya haddace guda 20 a kansa, ya baka tarihinsa, an haife shi a lokaci kaza. Kaga a sunansu Champion League nan da aka yi wani kaza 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 kaza, ai wane ne sa ba su ba, duk ka riƙe tafasil da bayanai gaba kiɗa, amma baka san waye Sayyidina Abubakar ba, ba san wace ce na Aisha ba, ba san Sayyidina Umar ba, ba san Sayyidina Ali ba, ba san Sayyidina Uthman ba, ba san Hamza ba ibn Abdul Muttalib. To na musulunci Ina musulunci? Imamu Shafi'i yake cewa uhibbu salihin wa lastu minhum wa arju an anala bihim shafa'a. Yace uhibbu salihin, ina son bayan Allah salihai, wa lastu minhum, amma ni ba na cikin su. Amma wannan menene? Tawadu'an ya faɗa. Mai salihin bawa ne, Allah ya shaida insha Allah. Amma wa arju, ina fata na samu ceto tare da su, mu zama wanda Annabi sallam zai cece mu, Allah cece mu. Wa ukrihu man tijaratuhu al-ma'asi. Yace na tsani mutumin da kasuwancin business ɗinsa, me business ɗinka? Kawai sabon Allah. What's your business? Kawai sabon Allah. Committing sins, ɓata rayuwar mutane, ɓata alƙibla, ɓata musulunci. Wa in kunna sawa'an fil bida, ko da tafiyar mu ɗaya, ko da jinin mu ɗaya, ko da shi musulmi ne musulmi ne. Imam Ahmad bin Hanbal yake bashi amsa, yake cewa tuhibbu salihin wa anta minhum. Yace ya kai Imam Shafi'i, kana son salihan bayi, kai ma daga cikin su kake. Yace rafiqul qaumi yulhaqu bil jama'a. Kaga abokin matafiya shi ma cikin jama'a yake. In ga ayari suna tafiya, ga shugaba, ga maduguna, ga liman, ga mai kiran sallah, ga ma'aji, ga masu bindigogi, ga masu wura dabbobi, ga bayi, duk tafiyar su da duk jama'a ce. Rafiqul qaumi yulhaqu bil jama'a wa nikruhu man bida'atuhu al ma'asi. Ce dukkanin muna kin wanda al'adarsa, business ɗinsa, rayuwarsa kawai sabon Allah, ba ma san sa. Wannan shine al-hubbu fillah wal bughdu fillah. Ka so mutum dan Allah, ka kishi dan me? Yana kin abin da a'a, yana yin abin da Allah ba ya so, ka kishi dan wannan. Wa nikruhu man bida'atuhu al ma'asi. Wannan shine daraja mai kyau, mutum ya sami irin wannan. Ga cikin irin wannan fa'ida zama da bayan Allah, yadda za ka ga bawan Allah ya zauna kusa da mai sai da turare har ila yau, ya kankaro ƙanshinsa, ya tafi da ƙanshinsa. Haka bawan Allah zai zauna kusa da mutumin Allah salihi, ya samu albir, ƙoƙarin yin ibada, kamar da ake itikafi. Itikafi za ka tarar da wani mutum kullum sallah yake, yana nan ya samu guri ya makale, kullum karatun alƙur'ani. Wani ko abin da yake illa ya zo da matashi mai laushi, lintsime mai matashi da katon bargo, ya ajiye a kwana can, honest kwana a can, ita zumbaɗa bacci a masallaci. In an zo shan ruwa a kawo masa abinci da lintsimar da kaji da kunu, da kunun tsakanin aka yi azumi ka sha kunu, ban ce ba haramun ba ne, amma dai ka sha kunu, sallar tarawih ba ta yi ba. Ka sha kunu, ka cika ciki da kunu, sai ka sha kunu a sallah, to ka sha daidai. Kisa wasu masu wayan sai su sama sama bayan sallar isha, bayan sallar isha yin tarawih sai zo a ƙara second round. Ba ka second round ne? Allah buɗe mana ƙofin alkhairi. Wanda ya ce ina abincin ma yake, wani kallo ɗaya bace. Wallahi yadda muke fama da abubuwa a ƙasar, kallo ɗaya ka tashi da shi. Wani kuma abincin daman shine na jiya kafin azumi, yau ma cin azumin dai shine normal, as usual, in ji su bature as usual. Wannan kalmar ba ta da daɗi. Allah ya fitar da mutum bala'i. Saboda haka a itikafin da zaka ɗauki dabaru, wannan yana walaha, wannan bai san ana walaha ba, wannan yana tilawa, yana zikiri, yana istighfari sau kaza, shi bai san ana yi ba. Sai ka ɗauki wannan dabara, ka ɗauki takawa, tsoron Allah a wajen wani, ka ga wani wannan mutumin gaskiya yana tsoron Allah. Shi siffar bawan Allah, akwai bawan Allah da ake gane shi da siffarsa, simahum fi wujuhihim ta'rifuhum bi simahum, da gan su za gane su na Allah. Akwai bawan Allah kuma baka taba gane shi ba, ba zai maka ma abin da zaka gane shi ba, saboda tsoron kada ka bata masa aikinsa na alkhairi. To amma wanda ka gane din, sai ka ɗauki takawa daga wurinsa, ka koyi aikin alkhairi. Irin wayannan mutane za ka ɗauki yadda ake ba da sarka, yadda ke aiki da kyakkyawan aiki, yadda ake islah bainan nas, sulhu tsakanin mutane, aboki da aboki ba sa shiri, ka sulhunta su. To idan aka sami irin wannan, sai ga an samu mai ajaran aziman inda Allah, an samu lada mai girma a wajen Allah. Daga cikin wannan fa'ida Za ta nuna mana muhimmancin zama da mutanen kirki, mutanen Allah. Zama da wayannan bayin Allah, kunnenmu za su ji labarai masu amfani, idanuwanmu za su ga abubuwa masu kyau. Amma idan ka abokanci mugun mutum, kunnuwan mutum me za su ji? Gulma, zagi, cin mutunci, kunduma ashariya, labarin batsa, ƙarya, duk kunnen ka. Ido me zai gani? Ido zai ga duk abin da Allah ya hana akai a wajen za ka gani. Sabon Allah ya zama halal, al'aura ta zama abin budewa a gani. Yadda ake so a koya 'ya'yanmu mata da maza wata al'ada, namiji aboki ne, mata ƙawa ce, mace ƙawa ce. Friends, friends kenan. A riƙe hannun juna a tafiya tare. Wa ake friends? Wa ya faɗa? ‘Ya'yanmu da dama abin da suke kenan. In sun da makarantun nan, da wani uban zai je irin wannan makarantun ya gani, sai jinin sai hau ɗari ba ɗaya, sai su ma wallahi wata tsohuwar cuta da take damunsa sai ta fito a lokacin. To amma kawai sai ga uba ya sakankance ɗansa ya tafi. Wani ɗan mugu, ɗan kasali, sai zo ya riƙe shi, zo mu je kaza, ya kayan gidanmu, sai kai shi wajen da ake disco, sai buɗe masa waya, zindume mai waya mana, sai nuna masa wani waje inda bai taɓa shiga a ciki ba. A ce dama haka wayar take. Shikenan. Wato ka guji abokantaka da mutane mara kyau. Wani malami ya ba mu labari cikin malaman Jidda, aka tafiya, 'yan Saudiya suka tafiya a cikin jirgin ruwa, suka fita a cikin jirgin ruwan nan, suka wuce suka je Pakistan, daga Pakistan suka tafi India. A hanya, bawan Allah nan mutum ne mai gemu, mai siffa addini, shi ke kiran sallah, shi ke hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala salah, hayya ala falah, as-salatu khairun minan nawm. Da daddare. Malam, aka zo India, garin India. To ka san yadda shaiɗan yake bin mutum, yadda abokai mugaye suke ɓata mutum. Ɗan tahalikin nan malam, kowa ya fita daga cikin jirgi, ya tafi sharholiyarsa cikin gari, shi ya zauna. Ya ce bara dai shi ma dai ɗan sauka a cikin jirgin ruwan nan ya ga me ake a garin nan ne, kada ya koma ƙasarsu bai ba da labarin me ya gano ba. Shi na ƙin fita kada ya saba Allah. Mutumin nan da ya je, malam, ya je inda 'ya'yan Indiya suke karkaɗa jiki, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya faɗa cikin poison na shaiɗan, kambu na shaiɗan malam. Mutumin nan sai da aka neme shi aka rasa, aka daina kiran sallah, ba hayya ala salah, ba hayya ala falah, babu qad qamatis salah, babu as-salatu khairu minan nawm. Ina wane yake? Aka neme shi aka rasa, yana can ya sha giya ya tatil. Haji mai kiran sallah ke. Sharrin me? Sharrin abokai da ayarin da ba na Allah ba. Amma me za ka ce inda a ce wannan ayarin bayin Allah ne salihai irinsa, ba wanda ya sauka gari ya irin wannan fasikanci, ya je kallon 'ya'yan da suke raye-raye. Allah ji kan malam rahimahullah, ya je Misira, ya ga wani ɗan sarki. Shi babansa ya kai shi je ya ɗauki ilimi, ya koyi larabci, koyi ilimin addinin musulunci. Ka san Misira akwai haɗari, yaro kawai ɗan shekara 17 tura shi Misira akwai haɗari. Ko ke yanzu ƙasar Larabawa ta fara lalacewa yanzu, amma da haɗari ne babba. Wani malami, Isa Waziri, Allah ji kansa, rahimahullah, shi ma ke ba da misali, yake cewa da ya je karatu Azhar Sharif ya je karatu, ya ce a inda suke mahja ɗinsu, wato kamar gidajensu da suke kwana, akwai taga. Taga suna iya ganin gidajen mutane haka. Kullum sai wani ɗan saurayi ya zo ya ƙwanƙwasa ƙarfe kamar 8:30 ko 9:30, lokaci dai na musamman, lokacin da yake zuwa, sai ya ƙwanƙwasa ƙwan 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 da wata ƙwanƙwasawa ta daban. Sai bayan mutane sai a buɗe, sai su haɗu da wata yarinya, sai abin da za su yi, sai a tafi. Sai rannan wani ɗan Najeriya ya je karatu, shi ma ya kalli yadda yake, ya je shi ma ya ƙwanƙwasa ƙwan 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 irin wannan.
Aka buɗe da aka gan shi baki tas, aka mare shi. To malam rahimahullah da ya je ya ga Misiran nan malam, ɗaliban Najeriya mafi yawa, mafi yawa, ba na rage kada wani ya ce an zage su. A da idan an gama karatu sai a tafi a shiga cikin gari a sharholiya, a ji inda raƙasat, mata masu raye-raye, masu rawa suke rawa. Malam ya dawo tuni ya ɗauki ɗan nan malam ya sa aka kai shi jami'ar Islamiyya ta Madina. Ya ce ya za a bar ɗan sarkinmu ya tashi gidan irin wannan al'amari, yana zuwa yana kallon wayannan mata tsirara suna rawa, sannan ku zo ku sa shi a shugabanci, me za a yi? Yi kenan. Allah ya kiyaye. Saboda haka wannan bawan Allah, inda a ce mutanen jirgin nan bayan Allah ya salihai zai bata, da ya bata, amma da ke abokan tafiyarsa irin wannan ne sai fada ciki. Daga cikin irin wannan fa'ida a gurguje, za ka sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da suka yi dace da annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka ɗauki manhaja ta rayuwa irin tasa, tsari na rayuwa irin na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yasa Allah ya musu gargaɗi, ya mana gargaɗi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kyakkyawan koyi daga wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kamar da rayuwa gabaki ɗaya irin ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya saka ce sahabatuhu, abokan tafiyarsa, his companions, sahaba. To kai, man huwa sahibuka? Waye abokinka? Who's your friend? Who's your companion? Ka sa masa question mark katuwa, ya yake? Za ka tafi kasuwa, yana nan. Za ka hau babur, yana nan. Za ka shiga adaidaita sahu, yana nan. Ya yake? Za mu ga tabi'in da suka ɗauki ilimi, suka sha roman ilimin musulunci daga wajen wasu sahabbai, ya suka zama irinsu, suka tafarki irin nasu. Haka za ka ga duk mutumin da ya ɗauki karatu wajen malaman arziki zai zama irinsu. Mutumin da ya je wajen malaman tsiya zai zama irinsu, za a ta tsiya tsiya da shi. Haka ake. To abin bai tsaya musulunci ba kawai, har munafunci. Ba kai duba ba irin munafukan da suke garin Madina ta ma'aiki sallam. Su a garin Madina annabi sallam wa sahabatu. To munafikin da yake cikin garin Madina da sauƙi sauƙi akan munafikin da ke baya cikin Madina. Da Allah tashi ba mu bayani game da munafunci da kafirci na wasu mutane, ya ce al-a'rabu ashaddu kufran wa nifaqa wa ajdaru an la ya'lamu hudud ma anzala Allah ala rasul. Ashaddu kufran wa nifaqa, a'rab saboda me? Ba sa cikin birnin Madina, suna ina? Outskirts, can bayan gari. Amma su munafikan Madina za su ga annabi, za a yi sallah da su, za su an ce aya ta sauka, an sallam ya huɗuba ya ce kaza, an sallam ya yi sallar jana'iza, an binne wani, an je guri, suna tare. Wato zamansu da annabi sallam da sahabbansa ya yi reshaping ɗin rayuwarsu, ya gyara rayuwarsu. Amma munafikai ne. Haka za ga har ila yau Nasara, Kirista da suka rayu a ƙasar musulmi, daban yake da Kiristan da suke kudu ne, duk ƙasar ba su taɓa ganin musulmi ba. Mun taso mun gani, kuma 'yan Badawa ana jin shaida ne. Za ga wata tsiyar ba a yin ta saboda unguwar akwai musulmi akwai arna, ana ganin ido, aka ce ido ya san kima. Mutum ya zo fili ya sha giya gaba yadda yake so kafin a fara shari'a musulunci. Ba kowa yake wannan abun ba, saboda akwai Hausa akwai musulmi. Amma ya shiga cikin mutanen su sabon gari ba abin da ba zai ba. Tasirin mutanen kirki a guri sai ya taɓa wa har wanda yake nasara. Saboda haka daga cikin wannan bayani da muke karantawa ya taɓo abubuwa da dama, yadda Allah tabaraka ta'ala ya karɓi Nana Maryamu, wa taqabbalaha rabbuha bi qabulin hasan.
Wa ambataha nabatan hasana wa kaffalaha Zakariya. A yi maka tirran gini, tirran zane, tsari mai kyau. Ko ba magana na makara, baka makara ba, ba a makara ba, akwai lokacin gyara. Kan mutum ne malam ya auro mata, gidansu kullum kayan daɗi ake ci, kayan daɗi halal ne a gidansu. Shi kuma gidansu tuwon dawa da miyar kuka halal a gidansu. Ya kawo ta ya tsinda mata a gidansa tuwon dawa da miyar kuka, ya mata adalci? Bai kyautata mata ba. Sai mata bayani, wance gidana babu cinyar kaza, babu yan shila, ba farfesu, babu gasasshen nama, tuwon dawa da miyar kuka, koriya mai duhu-duhun nan da za ka ga akwai ragowar kukar bata kaɗu ba, sai ta baje a cikin mutum. Za ki haƙura? Ta ce i. Kaga shi kenan. Balligh ma unzila ilaika, ka saukar da saƙo. To wannan ka ɗora ta akan tafarki mai kyau. Ɗa ya taso yana yaro, duk abin da yake so shi ke so masa, kayan wasanni kala-kala, kayan dunanci kala-kala. Sai kuma lokacin da aka ce ka koya mana sallah, ƴaƴanku idan sun kai shekara 7 ko umarce su yi sallah, in sun kai 10 yi sallah ba ka dake su, sannan ka ce rana tsaka za ka dake ɗanka. Ba koya masa faɗin Allah ba, ba koya masa faɗin Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba, ba koya masa faɗin ya Allah, faɗin alhamdulillah, duk ba ka koya masa ba. Sai lokaci ɗaya bayan kai shekara 10 ya san kan abu mara kyau, ya ƙware, sannan ka ce kuma a yau za ka ɗauko masa hukunci. Daga cikin fa'idoji na wannan aya da muka karanta a yau, ta ƙare da wata aya mai ƙara imani, inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Wannan kaɗai ya ishe mu izina, inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Tabbaci haƙiƙa Allah yana azurta wanda ya ga dama bighairi hisab. Malamai sun fassara ayan nan da ma'ana biyu. Ma'ana ta farko, Allah in zai bayar baya kidayawa, dan ɗan adam yake kidayawa. Bayan Allah akwai wanda suka ce zan musu addu'a, suka aiko man da alert, Allah saka ta musu da alkhairi. Akwai wanda ya aiko da 200, ya ce sadak, ya ce fi sabilillah, 200, naira 100, wani naira 50, ya ce sadak, Allah saka ta musu da alkhairi. Abin da zai iya kenan yayi. Wani ko in ya tashi zai bayar, me zai yi? Sai ya ƙirga. To Allah ne kaɗai wanda baya kirgawa, zai baka gabaki ɗaya. Allah ka ba mu gabaki ɗaya. Ma'ana ta biyu, wasu malamai suka ce abin da ake nufi, wato Allah shi zai yi hukunci ya ba mutum alkhairin duniya tun ma ba a je can ba. Suka ce happy ending. Allah ka ba mu happy ending mai kyau. Ba wanda baya jin jiki, amma ƙarshen rayuwarka ta kyau malam. Ba abin ka bashi, ba ka bi bashi. Saura minti 2, ina jin ka minti 1 ma na tsaya insha Allah. Ba ka bi bashi, ba abin ka bashi, ba ka cuta ba, ba cuce ka ba. Ka samu damar bauta Allah da kake so. Ba abin ka bashin duniya banta lahira, alhamdulillah. Ka zo mutuwa ka cika da kalmar shahada, alhamdulillah. Alhamdulillah bi ni'mati tatimmu salihat. Allah mun gode maka. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Wannan aya ta aiki akan annabawan Allah. Ta aiki ga misali annabi sallallahu, aka aiko shi mahaifarsa, suka ƙaryata shi, suka kafirta shi, suka zo kashe shi. Allah ba shi dama ya azurta shi da me? Da kingdom na Madina. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Ya zama sarki, ya zama president, shine musharri', legislator, sallallahu alaihi wasallam. Sannan bai koma wajen ubangijinsa ba har sai da ya ci nasara a tsibirin Laraba gaba ki ɗaya. Duk wanda ya hasada da shi, ya gaba da shi, sai da aka fille wuyansa ko kuma ya shiga musulunci. Ya ci nasara. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Haka malamai bayan Allah. Imma ka rayu abokan gabanka su bar ka mutu akan gadonka kana kalmar shahada ka mutu, wa ya ci nasara? Ka ci nasara.
Ka mutu da kalmar shahada, ka ci nasara. Abokan gaba da su ba sai su hana bakin ka faɗin la ilaha illallah ba, ko kuma sai za su kashe ka, ka samu me? Shahada. Wa ya ci nasara? Ka ci nasara. Ko a hana bakin ka faɗin gaskiya, a kore ka da garin, ka yi me? Ka yi hijira, siyaha fi sabilillah, ka yi nasara. In ga malamanmu da dama abin da suka samu ke, in ma a tsefe shi da cuta, ai kuma masa da tsafi da tarwatsa rayuwarsa, ko a samu wata cuta ta a kasa samun yadda za a yi maganinta. Masu ga Allah bayan shahada cikin su, ko a zo a kashe shi ya samu shahada, ko kuma su yi muguntar, wa yamkuruna yamkurullah wallahu khairul makirin, su yi su yi su yi, wa ya aballahu illa an yutimma Nura. Allah ya kiya sai ya tabbatar da hasken addinin musulunci ya yi. Haka su baka ka ta wa'azin ka ta wa'azin ka, don ka zo ka mutu kana kalmar shahada. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Wannan shine ƙarshen abin da za mu dora a yau. Insha Allah gobe za mu dora akan wannan kissa ta Annabi Zakariya da kuma yadda ya gwagwarmaya da kuma wace ce na Maryamu. Zamu ji yadda suka riƙe Allah tabaraka ta'ala. Wanda riƙe Allah, Allah sai ya riƙe shi. Allah muna ka ba mu iko riƙe ka yadda kake so, muka riƙe mu. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.